الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah a daidai wannan lokaci za mu gabatar da wato raddi ko kuma in ce martani wato ga wata baiwar Allah da ta bayyana tana bayani a social media da ta naɗa kanta tare da ainihin tawagarta a matsayin wato ainihin shugaba kuma mai magana da yawun wato ainihin Hausawa duk inda suke a faɗin duniya. Na ce wadda ta naɗa kanta tare da ita da 'yan jama'arta a matsayin wato ainihi wadda a shugaba tare da ainihi mataimakanta da an lallaɓe a matsayin shugabanni masu wakilci da magana da yawun Hausawan duniya, keɓance kuma Hausawan da ke zaune a wannan nahiya ta yankin ƙasar Hausa. Na faɗi wannan saboda mu dai ba mu san, na farko dai, idan ana magana Hausawan wannan ƙasa, ita dai wannan matar dai ba ma'arufiya ba ce. In fact, ba kowa ya santa ba. Ba kowa ya santa ba wato ainihi a wannan ƙasa. A Kano ba kowa ya santa ba. Tare da ainihi zakarun da take cewa ba ta ƙwai sai da zakara da ke goya mata baya da an lallaɓe. To wannan ya sa muka sa wannan zama namu zaluncin Kaltume Alimbe ga Hausawa da kuma Fulani waɗanda suka goyi bayan wato ainihi sarakuna Hausa wajen wato ainihi yaƙar Shehu Usman bin Fodi tagammadahullahu bi rahmatihi. Ita wannan mata da ta naɗa kanta tare da 'yan jama'arta wajen wato da sunan kira akan 'yancin Hausawa, cewa Fulani suna kashe Hausawa a wannan nahiya da sauransu. Abinda da irin bayanan da take gabatarwa, to wannan yasa muka ce, dalilin da yasa muka ce zaluncin ta shine, na farko, mu dai ba mu san wanda ya naɗa ta ba tare da mutanenta, balle ta yi magana a madadin Hausawa na wannan nahiya gabaki ɗaya. Sannan na biyu, da ƙoƙarin nuna cewa Mujaddiduddin Shehu Usman bin Fodi tagammadahullahu bi rahmatihi wato azzalumi ne, ɗan ta'adda, wal iyazu billahi. Alhamdulillahi, malamai da sauran masu hankulan wannan ƙasa ana nan ana ta bayani ga al'umma da nuna ainihi zaluncin wannan mata tare da wato 'yan jama'arta. To na farko, abin da ya sa mu ma muka wato ba wannan gaba muhimmancin mu yi bayani a kai shine gaskiyar lamari, duk wani mai hankali, duk wani mai ilimi yana fahimtar zaluncinta balo-balo. Amma saboda Ku ƙara fitar da ainihi zaluncin a fili, wanda ya sa muka haɗa wannan zama ɗin insha Allah. Sannan na biyu, lokacin da ainihi 'yan Shi'a suka bayyana a wannan ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai gidansu Ibrahim El-Zakzaky Zaria, kamar irin haka ne, a hankali a hankali suna zagin sahabbai, suna walaƙanta wato ainihi magabata. Mutane suna jin abin wato abu ne wanda yake kamar hankali bai ɗauka. A wannan ƙasa a samu mutum ya zauna saman teburi da sunan malamin addini ya kira irin Abubakar da Umar da Usmanu da sauran manyan sahabbai da Nana Aisha matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ta tuhumar su addinance da ƙoƙarin kafirta su da munafuntar da su. Da za a ce maka akwai ranar da a wannan ƙasa wani zai iya rutsawa ya zo ya ce Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usmanu ba mutanen kirki ba ne a wannan ƙasa, to gabanin bayyana El-Zakzaky mutum zai ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai yiwu ba. A ce mutum ya yi haka kuma lokaci guda ya je gidansa ya kwanta lafiya lau, bi ma'ana ya je kai ka ce wani wanda ya saukar da farali. To wannan ya sa aka ɗan ga cewa ai abu ne wanda yake ba zai yi ba, ko a ce kai a bar su kawai, ai su da Allah. To ko da mutum yana akan ɓata, bayani a kansa ba shi zai sa a ce a to ai a bashi Allah zai ɗauki mataki a kansa ba. Dole duk da haka ɗin haka ne, amma kuma dole kuma a yi bayani a kansa, a nuna ma waɗanda ba su sani ba su san shi, domin wani yana ta ɗaya daga cikin sauke wato ainihi nauyi. To wannan haka aka zo yanzu ma zagin sahabbai, musamman da samuwar social media. Da ɗan Shi'a yana taƙiya cewa ai shi wallahi ba su zagin sahabbai da sauransu, amma social media ta tona musu asiri, kamar da nake cewa ɗan Shi'a ba sa zagin sahabbai lokacin da ba social media. Za ku gaya mana ba ku zagin sahabbai lokacin da ba social media. To abin mamaki, ba mu ƙare da wancan wato ainihin raɗaɗi ba, sai ga wasu, ita wannan mata da ake kira Kaltume Alimbe, ta kira kanta Bahausa gaba da baya, ta kira kanta Musulma gaba da baya, sai ta zo da abin da musulmin ƙasan nan ba a taɓa samu ba da sunan musulmi. Allahumma in ka ji wannan magana sai dai a wurin tsintsar kafiri ko munafikin Allah. Tsintsar kafiri ko munafikin Allah. Mutum ya zo a wannan ƙasa ya dubi Sheikh Usman bin Fodi ta game da wallahi biramati, mujaddidin addinin musulunci a wannan nahiya, ya kira shi kasurgumin ɗan ta'adda da maganganu masu muni a ƙarƙashin wannan tasha tasu mai suna Jarumar Ƙasa, Jarumar Hausa da kuma Hausawan Ƙasa Hausa, da sunan suna magana a madadin Hausawa, kamar na faɗa da farko da sun ka naɗa kansu, saboda babu shakka duk wani Bahaushen da ya san abin da yake, mai ilimi, mai hankali, wanda addininsa ya sha masa kai, to ba zai taɓa wato ainihi fahimtar wannan mata ba, face ma zai kalle ta azzaluma marshiya adalci. To wannan yasa da yake ana cewa wa mawdumun nari min mustasgari sharari, wuta wadda take in kaga ta kama babba, to daga ɗan ƙariri kaɗan kaɗan take tasowa. To alhamdulillah, domin amfanin al'umma, ba don ita Limbe da ita da mutanen ta ba, irin su Wani nan wanda suke kira wani Salihu Bawa Jangwarzo, wato Salihu Bawa Jangwarzo, da sauran wasu waɗanda suke suna nan, alhamdulillah, ana bincike a kansu, suna ganin kamar suna cikin gashi da suke goya mata baya. To, na farko dai muna bayyanar da zaluncinsu akan cewa naɗa kansu a matsayin masu magana da yawun Hausawa, wannan wato ainihi shi ne zalunci na farko wanda wato ainihi Kaltume Alimbe take a kai da sauran 'yan tawagarta. Naɗa kansu a matsayin shugabanni masu wakilcin Hausawa, kuma su yi magana a madadin Hausawa da sunan wato ƙabilancin Hausa. To babu shakka wannan zalunci ne ga duk wani Bahaushen da a wannan nahiya, domin sun ari bakinsu sun ci musu albasa. Domin babu inda ba wani Bahaushe wanda ya san abin da yake yi da zai goyon bayan wannan magana tata. Shi yasa ba za mu yi mamaki ba, masu waɗanda suka gwada martani da raddi ga Kaltumi sun yi maganganu akan cewa sun ba da dalilansu cewa irin wannan magana ta Kaltumi ba za ta taɓa hitowa ga duk wani Bahaushen wannan nahiya. In dai Bahaushe ne na wannan nahiya, ba za ta taɓa hitowa a bakinsa ya dubi Shehu Usman bin Fodi ya kira shi azzalumi, munafuki, kasurgumin ɗan ta'adda ba. Ba taɓa samu ba. A hito ɓalo-ɓalo, ko da akwai masu wannan tunani, to lallai babu shakka suna cikin gashi. To amma irin wannan gaba gaɗi da fito na fito ga wannan waliyin Allah, wannan bawan Allah, to muna tsammanin sa ne kawai daga wanda shi bai da alaƙa da musulunci kwata-kwata. Don haka ba mu yi mamaki ba lokacin da ainihi ka tuhume ta daga wato ainihi zamanta Bamaguza ko Kirista ko wani wanda yake addini bai sha masa kai ba kwata-kwata, amma manufarsa ya rusa masu addini. Ba muna cewa ba ke ba musulma ba ta, mu ga ra'ayinmu khasa. In ma muka tafi akan kin ɗauki kanki musulma, to mu mun fi jin daɗin ma mu yi raddi tsakaninmu da ke. Domin da muna da tabbacin ke, mun samu yaƙini cewa ke ba musulma ba ce. Wato shi kenan kuma mun san janibin da za mu kalla. Amma da yake kin shiga wannan rigar, to shi kenan sai mu je. Amma har ki sani, musuluncin Bahaushen ƙasar nan da duk wani ƙabila wanda adda alaƙa da musulunci a wannan nahiya, ba a taɓa samu yana da wannan fahimta kamar taki ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu bayani ya yi bayani cewa hatta tsarin sunanki ya saɓa ma Hausawa musulman Hausawa a wannan ƙasa. Kaltume Alimbe Jitam. Ba a san Bahaushen ƙasar ga da adda alaƙa da musulunci da ke da wannan suna ba. To amma wannan ba shi ke da muhimmanci ba. Na farko muna son ko da kina da'awan musulunci da ke da waɗanda an baya gare ki, wa ya naɗa ku ku yi magana a madadin Hausawa akan cewa Fulani sun zalunce su da sunan Shehu Usman bin Fodi ya zalunci Hausawa? Wane ne ya naɗa ku a madadin Hausawa ku yi wannan magana? Wannan kenan. Saboda babu shakka da kuma naɗi ne na Hausawa da bisa ga yarjejeniyar Hausawa wannan ƙasa, to ai Kaltume ba ki da buƙatar ki laɓe, ki ɗora audio da ke da sauran zakarunki kuna aiko ainihi saƙo ba tare da an gane ku ba. Domin babu shakka a nan yanki ne na Hausawa. Arewacin Najeriya yanki ne na ƙasar Hausa. Don haka Bahaushe bai da zilla da ƙasƙancin da zai faɗi wani ra'ayinsa, amma bai iya hitowa gaba gaɗi ya faɗe shi sai ya laɓe, sai ya ɓoye ta social media. Ta ga wannan ka nuna cewa ba wakilcin Hausawa kike yi ba. Da wakiliyar Hausawa kike, To ba ƙabilar da za ta rinjaya Bahaushe a wannan nahiya har Bahaushe ya naɗo wakili ne ya yi magana a madadinsa, lokaci guda wakilin Hausawa ya laɓe cikin gashi. Saboda haka wannan ya nuna Kaltumi ba a madadin Hausawa kike magana ba, kina magana a madadin waɗanda sun ka aiko ki, ko kuma kamar yadda kice in ba kowa ba wanda ya aiko ki, madadin kanku kuke magana, to kuna magana a madadin kanku, amma ba kuna magana a madadin Hausawa ba. Na biyu, zaluncin Kaltumi da su da Salihu Jangwarzo da sauran 'yan jama'arta shine wannan bayanin da suke yi na cewa wai Shehu Usman bin Fodiyo. A wannan karatun da muke, muna ba janibin Shehu Usman bin Fodiyo muhimmanci saboda shine ainihi dalilin zaman mu anan. Rigima da ta shahi Bahaushe da Bafulatani, ba mu da buƙatar Kaltumi ta gaya mana shi a wannan ƙasa, saboda dukkan ne mazauni wannan ƙasa, Bahaushe da Bafulatanin wannan ƙasa, ya san akwai wannan saɓani na manoma da makiyaya. Kuma ba mu gushe ba ana samun waɗannan matsaloli, muna daidaita kanmu, wani lokaci a unguwa a daidaita, wani lokaci a kai haka 'yan sanda, wani lokaci a je har kotu a daidaita tsakanin manomi da Bafulatani, ba hitar da wanda adda gaskiya a bashi, wani lokaci a kai ma haka buge-buge akan wato ainihin shuka su, su kuma da nasu dabbobi. A wannan ƙasa ba irin wannan kes ya yi a ƙirga, amma bai tayar da mu daga zaman mu 'yan uwan juna ba. Saboda haka wannan kuma bai taɓa sa tunanin Bahaushe ga cewa Bafulatani na ƙiyayya da shi ba, ko Bafulatani Bahaushe na ƙiyayya da shi ba. Amma shi saɓani saboda mahangar kowane mai kiyo da shi da manomi, ba Bahaushe da Bafulatani ba, duk ƙabilar da an duniya, wadda ke kiyo da wadda ke noma, wannan saɓanin ba za a rasa shi ba. Wannan saɓani ba za a rasa shi ba. Saboda haka a bisa wannan janibi, idan kika yi magana a madadin Hausawa da sunan cewa wai ku kuna magana akan Hausawa, zaluncin da ainihi Fulani suke Hausawa ƙarƙashin jagorancin Shehu Usman bin Fodiyo, to wannan magana taki, illa zaluncin ta shine wautar da ƙabilar Hausawa. Ke wautar da ƙabilar Hausawa da suka rayu a zamanin Shehu Usman bin Fodiyo har zuwa wannan lokaci. Domin abin da ya kamata mutane su fahimta da wawancin ita Kaltumi da zaluncinta, wadda take wawuya haka take son ta nuna Hausawan da suka yi zamani da Shehu Dan Fodiyo da suka goyi bayan shi a wurin jihadinsa su ma wawaye ne, ba su san abin da suka yi ba, Kaltumi ta su waye. Kuma wannan na nuna ƙila cikin waɗanda Hausawan da suka goyi bayan Shehu Usman bin Fodiyo a jihadinsa, yana yiwa babu kakannin Kaltumi a ciki, babu su ciki. Shi yasa gaba gaɗi za ta ragargazar da shi wanda an jagoran Shehu Usman bin Fodiyo, ta ci mai zarafi, ta ci mutuncinsa tare da magoya bayansa da suka yi jihadi a wannan ƙasa. Saboda ga iyakan namu zato, a Hausawan da suka goyi bayan Shehu Usman bin Fodiyo a wajen jihadinsa, to kakannin Kaltumi ba su ciki. Amma dai wanda ya tabbatar da tarihin Shehu Usman bin Fodiyo ya san da cewa wannan tafiyar ta Shehu Usman bin Fodiyo ta tara duk ƙabilun da a wannan nahiya da ke zama a wannan nahiya, tsakanin Hausawa, tsakanin Fulani, tsakanin Buzaye, tsakanin Zabarmawa, tsakanin duk wata ƙabila, ƙananan ƙabilu da manya wanda ke rayuwa a ƙasa Hausa. To an raba gari ne, sashe sun bi Shehu, sashe sun bi sarakunan Hausa. Dagar da aka shaya, sashe na ɓangaren Shehu. A gefen ɓangaren Shehu akwai Fulani ɓangaren Shehu, akwai Hausawa a ɓangaren Shehu, akwai Buzaye a ɓangaren sa, akwai sauran ƙabilu a nashi ɓangare. A ɓangaren sarakunan Hausa akwai Hausawan da suka goyi bayan su, akwai Fulanin da suka goyi bayan su, akwai wato Buzaye da Azbinawan da suka goyi bayan su. Wannan tawaga, duk wanda in wajen shugaban munafukan duniya ke karanta tarihinki, zai bai isa ya karkare wannan ba, idan ana magana kan jihadin Shehu da tarihin ƙasar Hausa. Saboda haka jama'a biyu an ka shaya daga a wannan gwagwarmayar.
Ɓangaren Shehu akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai wato ainihi Azbinawa da sauransu. Ɓangaren sarakuna akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai wato sauran ƙabilun da ba su ba. Saboda haka mu zo don ke wautar da hankulan mutane da rena mu mutane da wayo, mu ce muna wai a'a, wai Fulani su suka zo da sauransu. Mai Kaltumi, iyakan fahimtar mu da sauran waɗanda an baya gare ki, ba su cikin kakanninsu, ba su cikin Hausawan da suka goyi bayan Shehu Usmanu. Shi yasa za su zo su iya zagin su kai tsaye. Da sun san kakanninsu na cikin waɗanda suka goyi bayan Shehu Usmanu bin Fodi, ba Bahaushen, wawan Bahaushen da zai saurare ki. Kaga wannan ya nuna ƙarya kike yi, ba magana ba akan magana Hausawa ba ne, ƙarya kike yi. In kuma za ki kore mana da cewa a cikin waɗanda suka bi Shehu Usmanu bin Fodi ba Hausawa, duk taron Fulani ne, ƙalubalen wannan tarihi da ke karanta, ko ga shugabanmu na, ko shaidan ya karanta da ki, ko a wurin shaidan ki karanci naki tarihi, ya ce muna a ɓangaren Shehu ba Hausawa, ko a ɓangaren sarakunan Hausa da suka yi faɗa da Shehu ba Fulani, ko a wajen shaidan ki karanta wannan tarihi, muna son mu ga wannan littafin da ki karanta wannan tarihi a wurinsa, a cikinsa. To saboda haka in ke kakanki bai goyi bayan Shehu Usmanu ba, kina Bahausa, kakanki ɓangaren sarakunan Hausa suke, a to shi kenan sai ki je san ki ta naki shirme. Hausawan da kakanninsu su kuma suna ɓangaren Shehu Usmanu bin Fodi, sai ka su kuma sai ki musu adalci. In ki magana a madadin Hausawa, ki soki Fulani ga baki ɗaya, ki soki Shehu Dan Fodiyo da sauransu. To su kuma Hausawan da kakanninsu suna tare da Shehu Dan Fodiyo a wannan lokaci, su kuma ya zaki da su? Ko za ki iya kore su ga zama Hausawa? Za ku iya kore su ga zama Hausawa? Kaga wannan ya nuna cewa wayannan mutanen ma wasu taron mashirmanta ne da ba su ma san abin da suke yi ba, da suka zo kawai da wata hamiyya ta shirme. Wanda ya baku wannan aiki, wallahi tallahi, idan har ko nawa ya baku, ku koma ku ce a ƙara. In kwangila kuka karɓo fa, wallahi kwangilan nan tana da nauyi sosai. Aikin nauyi ja gare shi, Kaltumi, babban aiki ne fa. Wallahi in an baku 'yan kuɗi kaɗan, ku koma ku ce a ƙaro muku. Saboda wallahi kun ɗauko aiki wanda yake mai nauyin gaske. Menene nauyinsa? Dalilan da kuke da su, gama garin jama'a zai iya fahimta wawancin ku kawai da kaga wannan kenan. Kaga wannan ya tabbatar da cewa a tawagar Shehu Usman bin Fodi akwai Hausawa, a tawagar Shehu Usman akwai Fulani, a tawagar Shehu Usman akwai Azbinawa da sauran ƙabilu waɗanda suke tare da su. A ɓangaren sarakunan Hausa akwai Hausawa, akwai Fulani da sauransu. Za mu ba ku bayani a taƙaice. To kaga a wannan gaba shine zaluncin Kaltumi na biyu, shine kenan wato Hausawa waɗanda ke da fahimtar Shehu Usmanu malamin Allah ne da ya tabbatar da wato tajdidi a wannan ƙasa da roshe biɗa da roshe shirka a wannan ƙasa. Wannan na nuna cewa Hausawan da suka fahimci Shehu, suka bi shi, suka goyi bayansa, ba kakannin Kaltumi da su da Jangwarzo da sauran duk wani Bahaushen da ka gani tare da ita. Wannan ababin tuhuma da akwai kuma su sun sani, to ba za su zo a madadin Hausawa su ci musu albasa ba, saboda kaga shi Bahaushen da ke tare da ke da shi kakanninsa sun yi faɗa da Shehu ne saboda kishin Hausa. Shehu yana Bafulatani. To akwai su kuma Hausawan da su kuma addinin Shehu ke gabansu, ba zamansu Bafulatani ba, sun ka fahimce shi kuma sun ka bi shi. To ke za ki iya tadda su daga zaman su Hausawa? To idan kin zo kin kuma kina magana kina sukan Shehu da kakanninsu su suka bi, da sunan kina magana a madadin Hausawa, me kike son ki ce? Daga na farko ya nuna ke wawaya ce, na biyu ya nuna kina son ki wautar da su dukkanin Hausawa wannan nahiya. Wannan kenan. Na uku, akwai tuhumar ƙabilar Hausawa da ragwanci da munahuci da kuma wato ainihi kallon su matsorata, da kallon su ainihi wato matsorata tun lokacin jihadi zuwa wannan lokaci.
Da bayyana da cewa wato Fulani 'yan tsiraru, ke da kanki kin sha magana cewa Hausawa suke da yawa a wannan nahiya da sauransu. Amma Fulani 'yan tsiraru sun kore su, sun ƙwace musu mulki, sun musu me, sun musu mi da sauransu. Ai Kaltumi, da ke mai basira ce, da ba don wata hamiya ta toshe miki ƙwaƙwalwa da sauran 'yar tawagan nan taki ba. Ku yi tunanin cewa da sunan ƙabilanci ne Fulani suka zo lokacin da ke kamar da kike faɗa cewa matsayinsu na baƙin haure suna 'yan tsiraru, Hausawa sun fi su yawa, amma duk da haka nan suka zo suka kori Hausawa, suka anshe musu mulki, suka dawo mulki don ya dawo a hannunsu. Kuma duka wannan an yi shi da sunan ƙabilanci. To su Hausawa a wannan lokaci suna aikin me? Yanzu don Allah Kaltumi, kin gwarzanta ma kakanninki a wannan koko kina sukan su? Idan ke habba Hausan gaskiya, idan har kina magana akan kishin Hausa, ki ce Hausawa sun yi shekaru, sun yi shekaru suna mulki, amma kuma sai ga Fulani sun zo 'yan tsiraru sun fatattake su, sun ƙwace musu mulki, kuma da sunan ƙabilanci. To abin tambaya, su Hausa suna aikin mi? Kawai da Fulani sun taso sai su tsere su gudu su bar daulolinsu, sai su tsere su bar ma Fulani. Me kike son ki siffanta Hausawa? Ya kike son ki siffanta su? Wasu taron matsorata, wasu taron ragwaye, wasu taron munafukai da waɗanda ba su san ciwon kansu ba? Ai hakikanin abin da ke faruwa shi ke nuna cewa ba maganar wato Fulani ne suka zo suka yi yaƙin ba. Domin su Fulani ai gabanin Shehu Usman bin Fodi ya zo akwai Fulani a wannan ƙasar, kuma suna minority. Hasali ma da suna cikin talakawan da ake mulkin su. Me yasa ga wannan lokaci kuma ga lokacin suna biyan jangali da tsada ta da me da sauransu? Me yasa wannan lokaci duk ba su yi sai da Shehu Usman ya zo? Kaga idan wannan na farko kenan. Na wato gabanin Shehu ya zo akwai Fulani ƙasar nan. Me yasa su ba su yi yunƙurin ƙwatar mulki ga Hausawa ba? Sannan na biyu, su Fulanin da suke raye cikin wannan ƙasa kafin Shehu ya zo, da yake su ba su yi jihadin ansar mulkin Hausawa ba, to da ki zo ki gama garin ƙabilar Fulani gaba ɗaya, ki zage su, ki ci musu mutunci, ki walakanta su. To su wayancan Fulanin da su ko da Shehu ya so ma ba su sani ba ma, sun yi rayuwarsu cikin wannan ƙasa gabanin ma Shehu Usman bin Fodi. Su kuma ya zaki yi da haƙƙinsu a ranar alkiyama? Kaga wannan yana nuna cewa ai, alhamdulillah, wani malami da yake cewa ga yadda lokacin wato mulkin ƙasar Gobir yake, yadda take da ƙarfin gaske, babu shakka Shehu Usman bin Fodi ba don Allah an manufarsa ba, wallahi ba don yana nufin Allah ba, bai sai ya karya wannan daula ba. Shi yasa kiran Bawa Jan Gwarzo, Jan Gwarzo, saboda zamansa zarumi. A lokacinsa aka ce duk da wannan nahiyar tana ƙarƙashin, tana ba da wato ainihi haraji ga gwamnatin Borno, a zamaninsa ya aka dakatar da bayarwa. Da yaƙe-yaƙen da ainihi suka yi daular Gobir da duk nahiyoyin da annan iyakoki da sauransu. Kaga wannan ke nuna maka irin ƙarfin wannan wato daular ta Gobir da sauran daulolin ƙasar Hausa. Da ba Allah Shehu ke nuhi ba, bai sai tinkare su ya ci nasara ba. Kuma da Fulani ɗaya ya kwaso ‘yan uwansa da sunan su yi wannan yaƙin, ba za su ci nasara ba da sunan Fulatanci. Kamar yadda su Bello Turji da su Ɓalere da waye ba za su ci nasara ba su ma. Ba za su ci nasara ba. Saboda mi? Hamiya ce ta Fulatanci ke ɗiban su da kuma harkar sata da meye da sauransu. Don haka duk wanda zai zo akan ta'assubanci, kamar yadda ke ma Kaltumi da yar tawagarki, ba za ku ci nasara ba, saboda mi? Kishin kabilanci kawai shine kuke talla. Da Shehu kabilancin Fulatanci ya ja shi ya ce tinkari su Bawa Jan Gwarzo da su Yunfa, ba zai ci nasara ba. Sai dai a yi labarin cewa an taɓa wani Bafulatanin da ya yi yunƙurin ya anshi mulki ga hannun su Bawa Jangwarzo da ainihi sarakunan Gobir, amma an murƙushe shi, ya zama tarihi. Saboda haka idan kika ɗauka a fahimta ki cewa ai kawai Shehu ya gayyato Fulani sun zo kawai sun yi ta bin Hausawa suna fatattaka, suna tserewa, suna barin daulolinsu suna gudu, wannan ai suka Hausawa kike yi wallahi, Kaltumi. Kai, anya ke Bahausa ƙwarai ce kuwa? Domin duk wanda zai kishin Hausa na haƙiƙa ba zai musu wannan tuhuma da sunan su wasu ragwaye, wasu 'yan taron 'yan abin nan matsorata da sauransu. Don haka kaga wannan ke nuna ƙarya ce, waƙi ya ƙaryata ki, ƙarya ce. Daula ce mai ƙarfi, daula ce ta zarumai, amma saboda sun yi faɗa da wanda addinin Allah an manufarsa, sanadiyyar ta haka Allah ya bashi nasara a kansu. Wannan shine kawai. Amma in kuma kina ganin cewa a'a, kawai Shehu gayya Fulani yayi su zo su rosa daular wato ainihi Hausawa, to wallahi wannan wani suka ne da illantarwa ga Hausawa, wanda Hausawan wannan ƙasar ba za su yahe miki wannan suka ba har lahira tsakaninki da su. Wannan suka da kika wa kakannin Hausawa ba za su yahe miki shi ba har lahira. Tuhumar uwayensu zama ragwaye, masu tsoron Fulani da sauransu. Amma ba haka abin yake ba, ƙarya ce, Kaltumi. A ɓangaren Shehu Usmanu akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Azbinawa, akwai wa, akwai wa da sauran ƙananan ƙabilu na wannan ƙasa. A wancan ɓangare na sarakuna Hausa su ma suna da Hausawa, sai dai abin da ke faruwa nan da yake daular ta Hausawa ce, Hausawa sun yi majority a wannan ɓangare. Nan da yake jagoran tafiyar Bafulatani ne, akwai Fulani, kaso mai tsoka na Fulani tare da shi. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne a duniyar ɗan Adam. Ba abin mamaki ba ne a duniyar ɗan Adam. Lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wato ainihi da'awa, bayan rasuwarsa sahabbai sun faɗaɗa ainihi daular, an karya daular Rumu, an karya daular Farisa, duka ƙarƙashin jagorancin Larabawa da ɗaiɗaikun wasu ƙabilun da ba Larabawa cikinsu, amma Larabawa suke da kaso mai tsoka, kusan 90 something percent na mayaƙan dukansu Larabawa ne. Shi yasa su masu son su soki Musulunci sai su ce mai Arab jihad, jihadin Larabawa, wanda yake su Larabawa da a ce akan kabilanci sun kai wannan yaƙin cewa don suna Larabawa bari su je Farisa su rosa daular Farisa su maishe ta ta Larabawa da daular Rum, ba za su ci nasara ba, sai dai tarihi ya bayyana da cewa sun kasa. Amma da yake Allah an manufarsu da yaɗa addinin Allah a doron ƙasa, sai ya zan cewa su waɗannan ƙabilun suna tsiraru, da yake ba da suna addinin suke faɗa, ƙabilar su suke faɗa ta don suna Larabawa ne, da suna addini ne sai Allah ba su nasara. Don haka shi yasa Larabawa da suka koma ƙabilanci kuma har yanzu ba za su iya cin nasara ba, dole sai sun aji ƙabilanci sun koma ma addini. To wannan kenan. Saboda haka Kaltumi, tuhuma cewa wai Fulani sun zo sun ɗora kashin Hausawa, sun ƙwace musu mulki, wannan tunani ina baki shawara, in dai akan Hausa kike yi, ba ki wa Hausawan duka nahiya, duka yankin wannan nahiya adalci ba, domin kin tuhume su da zama matsorata. Amma abin da ya sa su karan kansu aka ƙwace mulki gare su, saboda mi? An zo da sunan tallata addinin Allah, amma da abin da ya shahi wato kiran mutane su bar shirka da kafirci, kiran mutane a bar fasikanci, wato kiran mutane da a daina bid'a. Akan haka ainihin Shehu ya kira a wannan ƙasa, ya nemi su ba shi goyon baya da takardar da ya rubuta tura musu, suka mai da martani mai da daman su cewa ba su yarda ba da sauran, saboda mi? Tsarin Musulunci ya saba ma irin tsarin da suka shugabancin mutane a wannan lokaci. Ko da ne a ce ai suna Musulunci, suna sallah, suna mi da sauransu, amma jagorancin da suke wa mutane ba jagoranci ne na abin da ya shafi Musulunci suke yi ba. Don haka lokacin da shi kuma mai gaskiya ya bayyana, suka ce za su yi faɗa da shi, sai Allah subhanahu ta'ala ya ba shi nasara ƙarƙashin tafiyarsa ta Fulani da Hausawa da Azbinawa da sauran ƙabilun da a tare da Shehu Ɗan Fodiyo, waɗanda su addini a gabansu ba ƙabilarsu ba. Saboda haka zamansa jagora Bafulatani bai sha musu kai ba, matuƙar Allah da Annabi za a wa aiki.
Suka bi shi, kuma Allah ya ba su nasara ga Hausawa da Fulani da Azbinawa da sauran ƙabilun da sun ka goyi bayan sarakunan Hausa. Ki fahimci wannan karatun sosai. Ki fahimci wannan karatun sosai. A ɓangaren sarakunan Hausa, zan maimaita miki, akwai Hausawa a ɓangaren mayaƙansu, akwai Fulani a ɓangaren mayaƙansu, akwai Buzaye a ɓangaren wato ainihin mayaƙansu, kamar yadda waɗannan ƙabilun akwai su a ɓangaren Shehu Usman bin Fodi. In ba haka nan ba, in kin ce a'a, ai ɓangaren Shehu duk Fulani kawai ya sa su ƴan uwa ne, ya zo ya kori Hausawa, to su Hausawa suna aikin mi a wannan lokaci? Sarakunan su da ƙarfin da sun kai suna aikin mi Fulani sun ka kore su da sunan Fulatanci, su kore su gaba ɗaya, su fatattaki sarakunan su gaba ɗaya su wace? Kaga wannan ya nuna cewa kina nuna Hausawa wasu taron ragwaye ne waɗanda ba su ma san abin da suke yi ba. Wallahi ba ki musu adalci ba. Wannan kenan. Sannan daga cikin zaluncin wato Kaltumi, ba Hausawa kawai ba, ba ta yi adalci ga ƙabilar Fulani da Shehu ya yaƙa a zamaninsa ba. Akwai Fulani waɗanda ba su tare da Shehu Usman bin Fodi kuma suna cikin waɗanda ya yaƙa. To yanzu su waɗannan Fulani da Shehu ya yaƙa, sai ki zo kina cewa sanadiyyar ke ƙiyayya ke da Shehu Ɗan Fodiyo, sai zan ke kama ƙabilar Fulani gaba ɗaya ke aibanta su. To yanzu su waɗannan Fulani su kuma da ba su tare da Shehu, hasali ma sun hi ki ƙiyayya da shi, domin su har yaƙi sun kai da shi. Ke kuma nan laɓe kike a social media kina ba da labari.
Bai kai shehi. Tabbas.
To su waɗannan Fulanin da har suka yi yaƙi da Shehu Ɗan Fodiyo, su kuma idan kun yi ido da su, ido da ido da su a ranar alkiyama, da kika ɗauki zuriyar Fulani gaba ɗaya kika aibanta su, su kuma ya zaki da haƙƙinsu? In dai ƙiyayya da Shehu a wurinki addini ne, to su sun hi ki, saboda sun yi faɗa ma da shi, sun yi zamani da shi, kuma sun ka ce ba za su bi shi ba, kuma har aka kai ga fafatawa tsakani ne da su. To su kuma ya zaki da su? Kaga wannan wani zalunci ne da wauta irin ta Kaltumi a Limbe. Don Allah, in za a sa ka aiki, ka tsaya ka kalli aikin da za ka karɓa wanda za a sa ka, kana iya shi ko ba ka iyawa.
Tabbas.
Ba ko wace kwangila mutum ka gani haka kawai ya kinkimo, wallahi wata kwangila tana da wuyaci kamar irin wannan da ke ɗauko yanzu.
Gaskiya Allah.
Wannan kwangila taki tana da wuyaci sosai, Kaltumi. Wani ƙungurmin daji ne ki samu kanki wanda ba ruwa, ba haki, ba itacen da zaki hura, ga tsabagen rana. Don haka ke abin tausayi ce da ke nema a cuce ki. Da ke da sauran zakarunki da kice ba ki kwai sai da zakara, da sauran zakarunki da accen cikin haki sun ɓoye. Da Allah zai isa muna daga gare su. To kaga wannan wani zalunci ne har yanzu na Kaltumi ga Fulanin da ba su tare da Shehu Usman. Amma kuma ta zo ta roshe duk ƙabilun Fulani sanadiyar ƙiyayya da Shehu Usman. Bayan kuma a cikin Fulani ga waɗanda su ba su yarda da shi ba, amma sun yi faɗa da shi ma, sun goyi bayan maƙiyansa a kansa. Illa kawai matsalar da suka samu, Allah bai ba su nasara ba. Domin shi mai gaskiya ne da tare da Allah, yana yaɗa addinin Allah, Allah ya taimake shi ya rosa su sanadiyar gaskiyarsa. Wannan kenan. Har wa yau, a cikin rashin adalcin Kaltumi, wato da shiga riga addini da sunan musulma ce domin ta tallata ƙabilanci. Ke Kaltumi, da ke tsayawarki, ke Bahausa ce mai adawa da Fulani, don haka kina kira akan ƙabilancin duk Bahaushen da ƙiyayya da Fulani ya dame shi na ƙabilanci. Ga wata ƙungiya ke kafa da ke da jama'arki, shi ke da sai ku tai ku ta yi. Shi kuma Bafulatanin da kishin Fulatanci a gabe shi ba addininsa ba, shi ke da sai ya ce can kuma sai ku ta yi. Amma ke cakuɗa haƙƙu bil baɗil da sunan cewa ke Bahausa ce gaba da baya, ke musulma ce gaba da baya, amma kina zuwa da ajaib waɗanda ba a taɓa sanin musulmi a wannan ƙasa da su ba.
Saboda haka wannan shi ne muka ce bari mu ɗan yi tsokaci, mu hitar da na farko, kashin farko kenan, mu hitar da wato ainihi zaluncin wannan mata ga al'ummar wato ƙasar Hausa da Fulanin da ba su tare da Shehu Usman bin Fodi a yaƙinsa. Mu hitar da zaluncin wannan baiwar Allah.
Gaskiya Allah.
Me ke nuna cewa a tawagar Shehu Usman bin Fodi akwai Fulani, akwai Hausawa? Shehu Abdullahi bin Fodi ya rubuta littafi mai suna Tazyinul Waraqati. A cikin wannan Tazyinul Waraqati, shafi na 88 a wannan bugu nawa, wanda wato Dr. Umar Muhammad wato Boyi ya yi masa ta'aliki mai suna Tawdihul Gamidati ala Tazyinul Waraqat. Littafi ne na Shehu Abdullahi Gwandu, tagammadahu Allahu bi rahmati. To Shehu Abdullahi ya yi mana bayani a wato waƙensa suna Ainiya, wanda ya bayani ciki yadda wato wata fafatawa da aka yi tsakaninsu da wato ainihi sarkin Gobir Yunfa. To a cikin wannan waƙe nashi, wanda farkon waƙen nasa bada'atu bi bismillahi wa shukru yatba'u ala qam'i kufarin alaina tajamma'u liyasta'su lil islam wal muslimina min biladihim wallahu fil fadli awsa'u. Tawariqa ma'a Gobir wa Yunfa safihuhum yuhadhibuhum wallahu yar'a wa yasma'u. To wannan cikin wannan waƙen nasa, Shehu ya kai yake cewa, wa nahnu ala islami jam'un tanasaru, wa lasna bi shay'in ghairihi natarafa'u. Qaba'il islami fatoro hayyuna, fulaniyuna hausiyuna al-kullu mujma'u. Wa fina siwahum min qaba'il jumi'at, ala nasri dinillahi kana tajamma'u. Yake cewa, Wa nahnu ala al-islami jam'un tanasaru.
Saka da alheri.
Mu jama'a ne muke da mun ka haɗu don taimakon junanmu alal islami akan musuluncinmu. Walasna bi shay'in ghairihi natarafa'u, ba mu alfahari da wani abu wanda ba musulunci ba. Ba mu alfahari da wani abu wanda ba musulunci ba. Jama'a muke wanda mun ka haɗu wa junanmu don mu taimaki addininmu na musulunci. Qaba'il islami, ya ce ƙabilolin musulunci, fatoro hayyuna, ni mai magana ga ƙarƙashin ƙabilar Toroɓe nake, su ne Toronkawa. Fulaniyuna, cikin tawaganmu akwai Hillaninmu, Hausiyuna, akwai Hausawanmu, kullu mujma'u, duk mun haɗu ƙarƙashin tutar Shehu Usmanu. Shehu Abdullahi ya ce wa fina siwahum, cikinmu bayan Fulani da Hausawa, siwahum min qaba'ili, akwai sauran ƙabiloli jumi'at da sun ka haɗu ala nasri dinillahi kana tajamma'u, wanda akan taimakon addinin Allah wannan taron namu yake. Kaga a wannan Shehu Usman ya nuna, Shehu Abdullahi ya tabbatar mana cewa ashe wato ainihi haɗuwar akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai kuma sauran ƙabilolin da ba su ba. Ya ce qaba'il islami fatoro hayyuna, fulaniyuna, hausiyuna, kullu mujma'u. Wa fina siwahum min qaba'il jumi'at ala nasri dinillahi kana tajamma'u. Kaga wannan ya tabbatar da cewa ashe Shehu Abdullahi ya nuna mana cewa babu shakka ashe haɗuwar haɗuwa ce saboda Allah. Akwai Fulani, akwai Hausawa. Kaltumi, ya zaki da Hausawan da a tare da Shehu Usmanu?
Gaskiya Allah ba.
Ya zaki idan kun haɗe ranar alkiyama, ya zaki da su? Su sun bi Shehu Usmanu saboda suna ganin nan matsirarsu take, duniyarsu da lahirarsu. Ke zo kina kururuwa ke a madadin Hausawa, to su wa'annan ya zaki da su? Ka gani? To sannan kuma Shehu Abdullahi har wa yau ya faɗa a cikin Tazyinul Waraqati, Yana kira ga wasu ƙabilar Fulani, manyan malamai da suka goyi bayan wato Sarkin Gobir a wannan lokaci Yunfa, ba su tare da Shehu. Shehu ya hijira, suka ƙi su bi shi. Guda Malam Dadi, guda Malam Zaidi, shahi na 89. Shehu Abdullahi ya sake wata waƙa da ya samu Deliya. A cikin Deliya sai ya ce: Ala man mublighun anni li Dadi wa Zaidi wa kullu sawin fi biladi, wulatul kufri khawfa fawati malin wa ɗam'a salamatin min zi fasadi, bi an lam yabqa bainal muslimina wa bainakum alamatul widadi, khazaltum jam'a islamin jiharan rida minkum muwalatul a'adi, nasitum ma qara'tum fil kitabi lidha aqata'tum subula rashadi. To haka dai Shehu ya ta magana.
Kare mu da kai.
Ya ce ala man mublighun anni, jama'a, wa nake samu wanda zai isar mini da saƙo zuwa ga Malam Dadi wa Zaidi da Malam Zaidu wa kullu sawin, da duk wani wanda azzaune fi biladi cikin gari ya ƙi bin Shehu. Muna kira ne a isar min saƙo zuwa gare su, su ji tsoron Allah, su taso su bi Shehu Usmanu ga talla addinin Musulunci. Kaga Malam Dadi da Malam Zaidi Fulani ne waɗanda Shehu yake kira a kansu don ba su tare, sun nuna rashin zaman su tare da su. Shehu ya hijira, sun ƙi su bi shi, suna tare da ainihi, wato ainihi Sarkin Gobir. Baya ga haka, mu koma komawa har yanzu cikin Tazyinul Waraqat, shahi na 64 na Tawdihul Gamidat ala Tazyinul Waraqat na Sheikh Abdullahi bin Fodio tagammadahu Allahu bi rahmati. Malam Abdullahi ya ce, lamma ra'aitu aktharal biladi ya'ti awamu ahliha wa khawasuhum ila Sheikh Usman, lokacin da ni ga mafi yawan garuruwa, gama garin mutanensu, wa khawasuhum, da kuma keɓantattunsu, su ne tsakanin gama garin jama'a da malamai, suna zowa ila Sheikh Usman, zuwa ga Sheikh Usmanu rahmatullahi alaihi, yantafi'una bi mawa'izihi, suna amfanuwa da wa'azinsa, wa yata'addabuna bi adabihi, suna ladabtuwa da ladubban Shehu, wa yadkhuluna fi jama'atihi afwajan, suna shiga cikin jama'ar Shehu jama'a jama'a. Walam ara zalika fi galibi qabilatina, sai ni ga mafi yawan ƙabilunmu ban gane su ciki ba. Ban ga ƙabilar mu ta Fulani ba. Ga Hausawa, ga Azbinawa, ga wa, ga wa, suna tururuwa tsakanin amayen gari da malaman gari, tsakanin manyan su talakawa da manyan gari, suna tururuwa zuwa ga Shehu, suna amfanuwa da Shehu Usman. Ya ce sai ni duba ban ga galibi ƙabilatina, galibin ƙabilan mu ban mu gane su ba. Wahum aula bi zalika, alhali su sun kai cancanta ga haka. Nazamtu qasidatan ha'iyatan, to sai ni tsara wani waƙe wato wadda take ƙarewa da ha'iya, da ke ha'iya. Sammaituha, na kira ta da suna Risalatan Nasaih, saƙo na nasiha zuwa ga 'yan uwa Fulani. Ina musu nasiha. Wa arsaltuha ilaihim liyata'ammalu ma fiha, ni aika ta zuwa gare su don su lura da abin da a ciki. Wal yusari'u ila nasri dinillahi ta'ala, su yi gaugawa su ma zuwa ga taimakon addinin Allah. Ya salam, dan uwa, ka lura da wannan magana ta wannan bawan Allah. Sannan ka dawo ka kalli maganar marasha adalci Kaltumi Alimbe. Ka dubi marasa adalci irin su Dr. Salihu Jangwarzo da sauran wato zakarun wato Kaltumi. Kaga ashe nan mutum ya zo ya ce mana wai Fulani ne suka taru kawai suka yi yaƙi, suka zo suka kori wato sarakunan Hausa, Suka mamaye, suka naɗe kansu da sauransu. Kaga wata magana ce wadda mai faɗin ta ma hauka ta kama shi ma kafin ya faɗe ta. To shirin ma malam na faɗin cewa ya waiga ma mafi yawan ƙabilarsa bai gane su ba, hatta kai ga ya rubuta takarda ta musamman yana jawo ra'ayinsu zuwa su zo su karɓi a kiran Shehu Usmanu, domin a addinin Allah yake tare da su. Kaga to a ciki ne wadda kasida ya fara ta yake cewa: "Ɗarirtu fa ashjani tuyurul kawabihu wa farrahani minhal guyusur rawa'ihu wa khawwafani aidan dhiyabun bawarihu wa amanani minha ziba'u sawanihu. Liqaulin nabi la tazalu jama'atun alal haqqi minna aw yaji al maqarihu. Ala abligan anni li hayyi risalatan ta'iha rijalun aw nisa'un sawalihu." To ciki dai Shehu yayi ta magana, yayi ta magana, har ya kai inda yake cewa: "Wa anna ilahal arshi qad manna minnatan alaina wa man yashkur fa zalika rabihu wa man kafara al-in'ama wattaba al-hawa wa man kafara al-in'ama wattaba al-hawa fa fi dunya bal hal qiyamati da'ihu. Wa tilka bi an qad bayyana ad-din fi imri'in lana nasaban na'lu bihi wa nudamihu fa inna nahnu awainahu nansuru qawlahu nafuz wa nahuznu umahu wal kullu falihu.
Allah ya saka da alheri.
Wa in qad adanahu afada bi ghairina masaibu qaumin inda qaumin masalihu. Walau nafa al-qurba faqad fihi ma rada Abu Dalibin ammun nabiyyi wa tarahu." To Shehu ya ci gaba da ta jan hankali.
Allah ya biya.
Abin da yake cewa wa anna ilahal arshi, kuma Allah ubangijin al'arshi, qad manna minnatan, ya yi muna wata irin baiwa, alaina gare mu. Wa man yashkur, wanda duk ya gode, fa zalika rabihu, shi an mai cin riba, shi zai cin riba. Wa man kafara lin'ama, wanda kuma ya butulce ma ni'imar Allah, Allah ya mai ni'ima ya butulce mata, wattaba alhawa, ya bi son rai, wa fi duniya, a nan duniya, bal hal qiyamati, ya ce kai a ji wani har alqiyama, da'ihu, ya halaka. Wa tilka, wace ni'ima? Yace wannan ni'ima ko ita ce bi an qad bayyana dina fi imri'in, Allah ya bayyanar da addini ga hannun wani mutum, lana nasaban, wanda yake dangin mu. Ka lura da wagga takarda zuwa ga Fulani yayi ta, wanda ke da dangantaka da mu, na'lu bihi, da za mu ɗaukaka ta hanyar sa, wa nudamihu, mu yi alfahari. Fa in nahnu awainahu, idan mun ka bashi, mun ka rungume shi, muka goya masa baya, nansuru qaulahu, mun ka taimaki wato da'awarsa, nafuz, za mu samu rabo, wa nahuz nu'mahu, za mu tara ni'imu ma, za mu samu ni'imomin da Allah ya gare shi, wal kullu falihu, sai zan kowa ya samu babban rabo. Wa in qad adanahu, in kuma muka walakanta shi, muka kauda kai, muka nuna halin ko oho, to afada bi gairina, sai wato ya fa'idantu da wasu mu, wasu mu waɗanda sauran kabilun da ba mu ba, sai su samu fa'ida ta hanyarsa. Kamar yadda ya lura da haka shi Shehu Abdullahi, kabilu da dama suna wato ainihi fa'idantuwa da Shehu. Ya ce to in ba mu rungume shi ba, to sai wasu mu su ɗauka. Masa'ibu ƙaumin, domin musibar wasu, inda ƙaumin, wajen wasu kan, masalihu, maslaha ce. Wato musiba ga wasu a wajen wasu maslaha ce. Sai ya zan musiba a wajen Fulani daga ɗan uwansu na kira zuwa ga addinin Allah ba su karɓa ba, amma ya zama alheri ga wasu ƙabilun da ba shi ba. Ya ce kai, ya ku Fulani, ku sani, walau nafa'al qurba faqat, da dangantaka ɗai tana amfanin mutum, ka ce ai ni ɗan uwan Shehu nake, don haka wato duk ɗaukakar da Allah ya wa Shehu, mu ma ko lahira za mu samu tsira. Ko ko a'a, ni ɗan uwan Annabi nake, a lahira da na tai sai in ce ma Allah ɗan uwan manzon Allah nake, zan samu tsira. Ya ce walau nafa'al qurba faqat, da dangantaka ita ɗai babu addini tana amfanin mutum, ma rada Abu Talibin, wani naski, ma rada Abu Lahabin ammun nabiyyi wa tarahu, To Abu Talibin ko Abu Lahabin, wanda suke baffawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa tarahu da mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam, da ainihi ba su halaka ba. To haka Malam Abdullahi ya yi kira zuwa ga ainihi kabilar Fulani su zo su ma a yi wannan tahiya tare da su, kamar yadda sauran ƙabilu suke fa'idantuwa da Shehu Usman bin Fodi. To ina Kaltumi Alimbe mai cewa kawai masu ƙoƙarin nuna wa duniya cewa wani taron Fulani ne kawai suka zo da ƙabilanci, kawai suka fatattaki Hausawa a faɗarta, suka ƙwace musu mulki kawai, su ko Hausawa a wajen Kaltumi, tunda ta zalunci kabila Hausawa, ta maishe su wasu ragwayen duniya, wasu matsoratan duniya, tare da yawan da aka gare su da mulkin su, kawai taron Fulani sun zo su fatattake su, sun ƙwace musu dauloli, shikenan sun tsere. Shi yasa ita karan kanta cikin maganganu take wadi wai da yake su shugabannin abin nan zaman lahiya suke so. Wace ke ma kin rena wayo mutane.
Na'am shehi.
Wace zaman lahiya ce a duniya tabba mai mulki damar wani ya zo ya ƙwace mai mulki kawai da zuwa saboda dai yana son zaman lahiya ya ce a shiga mulki in baka ya tahiya? Ki kawo min duniya inda wani mai mulki ya yadda da wannan, ko shugaba ne ko na kwasa kashi. Saboda haka wannan wato haɗaka ce ta 'yan jihadi da waɗanda ba su yadda da shi ba. Kuma kamar da muka faɗa, kowane ɓangare akwai su. Wannan kenan. Saboda haka a taƙaice kaga kenan wannan yana nuna cewa ashe magana ya ce mana taron Fulani, Shehu Usman ya jagoranci Fulani da sauransu, wannan ƙarya ce. Magana su Bello Turji da sauransu, wannan hayaniyar banza suke yi. Kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, waɗanda ba su bi shi ba wannan ba zai amfane su ba, kuma wasu za su amfana. Kamar yadda su Bello Turji yanzu a matsayinsu na Fulani yan uwan Shehu Dan Fodiyo sun zo suna shirme, ba su bi hanyar Shehu ba. Waɗanda ba su ba, sauran ƙabilun da sun ka bar karantar da wasu da su Shehu suka yi suka amfani da ita, su za su amfana. So wannan kenan. A wannan kenan. Kaga wanda ka nuna maka wato abin da ita Kaltumi ke ƙoƙarin nunawa, abin ba haka yake ba. Waƙe ya kare take.
Gaskiya Allah.
Sannan har wa yau a cikin hasali ma wani abu da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, yunkurin jihadi wanda a buɗe ƙofa a fafata tsakanin Shehu Usman bin Fodi da ainihi daular Gobir, wanda ya buɗe wannan ƙofa tashin farin, wanda ya buɗe wannan ƙofa shine wato Malam Abdulsalami Gimbana. Malam Abdulsalami Gimbana, wanda Malam Abdulsalami ko sarkin Gobir a wannan lokaci bai hi shi zama ba, bai kai shi zama Bahaushe ba.
Hajiya ba.
Kawai da wannan magana, Bahaushe ne na gidi, ke ya hiki Hausanci, duk da ba mu san ke wani gefe ko cikin Hausawa wani ɓangare kike ba. Shi ya bi Shehu Usman bin Fodi, ya gamsu da wannan kira nashi da tallata addinin Allah. Kuma sanadiyya haka ma har lokacin da ya ga sarakunan sun fara sa wasu dokoki na takura mutane wajen da'awa da wa'azi akan wato karantar da al'umma, Abdulsalami ya yunkuri ya daga daga wannan yanki ya koma ainihi yankin Gimbana domin ya ci gaba da da'awarsa, saboda shi yana da ra'ayi iri guda da na Shehu Usman, kuma yana goyon bayan Shehu Usman bin Fodi. A wannan lokaci sarki wato Gobir na wannan lokaci Yunfa ya aika masa cewa su dawo. Abdulsalami bai dawo ba. Sanadiyar haka aka haɗa runduna, aka je aka same su can da shi da almajirai ne, aka rafke na rafkewa.
Allahu akbar.
Zan karanto shi, Abdullahi ya faɗi wannan cikin Tazyinul Waraqati, zan koma karanto shi a cikin Infaqul Maisuri. Takardar da Shehu Usman bin Fodi ya rubuta bayanin hakikanin abin da ya haifar da yaƙi tsakaninsa da sarakunan na wato ainihi a ƙasar Hausa. To wannan Abdulsalami Bahaushe ne gaba da baya.
Bahaushe ne gaba da baya. Ya hi ki zama Bahaushe.
Gaskiya Allah.
Saboda haka wanda ke nuna maka zan karanta wannan insha Allah. Sannan lokacin da Shehu Usman bin Fodiye, lokacin da Bawa Jangwarzo ya yi wata gayyata ta malamai, ya yi musu kyauta a ranar Idi, ya zo ya ba malamai, wato ya raba ma malamai kyaututtuka, har aka kawo ga Shehu Usman bin Fodiye, ya ba shi nashi kyauta, kuɗi masu yawa, hasali ma fiye da duk wani malami da ke wurin. Shehu Usman ya nuna cewa ni da jama'a ta mu ba mu da buƙatar kuɗi. Lokacin da duk sauran malamai sun karɓe, kowa sa aljihu yana godiya cewa mu ba mu da buƙatar wato ainihin kuɗi, muna da buƙatar cikakkar dama domin yin da'awa da tallata addinin Allah.
Gaskiya Allah ba.
Kamar me da me? Shehu Usman ya lissaho maganganu waɗanda in mahallin idan ya zo za mu yi maganar su. Amma daga ciki Shehu Usman ya ce yana kira ga sarki, duk waɗanda a gidan yari ne da ya kama an ka kai su hursu na gidan yari ba bisa ga wato haƙƙi ba, sarki ya taimaka ya sake su. Sarki ya taimaka ya sake su. Daga cikinsu akwai sarkin Zamfara Abarshi, wanda Kaltumi ki sani ba Bahaushe ba ne, ba Bafulatani ba ne.
Gaskiya ba.
Lokacin yaƙi tsakanin sarakunan Gobir da na Zamfara, an yi yaƙi, Gobir sun rinjaye su, an kama sarkinsu yankin Zamfara. Duk Hausawa ne, ba Fulani da Hausawa sun kai yaƙin ba, Bahaushe da Bahaushe, Bahaushen Bagobiri da Bahaushen Bazamfare. Aka fafata, suka kama sarkin Gumi Abarshi, an ka kawo shi gidan yarin Gobir an ka tsare. Shehu ya nemi alhorma duk wani wanda ake tsare da shi bisa ga zalunci a sakai. Kuma alhamdulillahi Shehu ya ci nasara akan wannan, an ka sake yan gidan yari. Daga ciki akwai sarki Abarshi, Bahaushe. Sannan idan muka koma dawowa, za mu ga a wannan nan nahiyar ƙasar Gwandu, lokacin da wato 'yan da'awa suka zo ƙasar Gwandu a yankin garin Birnin Kebbi, sarkin da ke jagorancin lokacin da 'yan jihadi suka shigo ya tsere, ya bar gari, ya yi yankin wato ainihi Argungu da Lela ba. Ya bar garin Birnin Kebbi. Abinda su Shehu Usmanu suka yi, Usmanu Masa, akwai Usmanu wanda yake ɗanwa da ɗan ƙane suke da shi wannan sarkin Fodi. Dukansu Hausawa ne, kuma sun hi ki zama Hausawa. Usmanu Masa da Fodi ɗanwa da ɗan ƙane suke shugaban, suke sarauta wato ainihi garin Birnin Kebbi. Sai shi Usmanu Masa da yake a ɓangaren mahaifinsa ba suke shugabanci ba, sun daɗe da ainihi sarauta tsawon lokaci. Lokacin da da'awar Shehu ta bayan da yake shi ba harkar sarauta a gabansa ba a wannan lokaci, ya bi Shehu Usmanu kuma ya gamsu da kiransa a matsayinsa na almajiransa. Don haka lokacin da shi kuma ɗan uwan nashi da ke shugabanci bai tare da Shehu saboda mi yana bisa akan mulki. Da aka zo wato ainihi aka kore shi, sai suka ɗauki mulkin suka miƙa ma ɗan uwan ga nashi. Usmanu Masa Bahaushe ne, ya hi ki Hausa. Da ke da tawagaki. Suka ba shi a matsayin wakilinsu wurin. Bahaushe ne wanda a tare da Shehu Usman bin Fodiyo. Saboda haka kaga ashe a taƙaice irin waɗannan misalai sun hi a ƙirga. Bale ma in ka dawo a ɓangaren Azbinawa, su ma hasali ma jagoran mu'assasin tahiyar su Shehu Usman bin Fodiyo, babban jagoran da ya assasa wannan tahiyar tasu, Wadda ta tabbata a ƙarƙashin su Shehu Usman bin Fodi, ba Bafulatani ba ne, Ba'azbine ne, Jibril bin Umar.
Ka jiya ba?
Ba'azbine ne, ba Bafulatani na ba. Shi an malamin su wanda tahiyar irin wannan usulubin da'awa shi ya assasa musu ita, kuma suka hau. Illa tabbatuwar daular musulunci bata tabbata ba a hannunsa, yana raye ya rasu. Ɗalibansa su Shehu Usmanu sun ka ɗora inda ya tsaya. Inda ya tsaya. Shehu Abdullahi ya yi mana isharar wannan a cikin wato ainihi jimiyarsa. A cikin jimiyarsa ya faɗi, ya ce inda yake cewa: Jibrila man jabaral ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji, wafa wa hizbu dalalatin fi tala'atin, waddini fi wahadin ka shay'in baharaji.
Saka da alheri.
Fa azaha anhu khanadisal a'laji min adatihim wa kasahu hullata zirji. Lam yakhsha fi izhari dinillahi min mustahzi'in aw la'imin mutamajmiji. Wa lahu shubulun na'ibuna manabahu, wash-shiblu inda sabri mislal khazraji.
Kaltumi, kina ji?
Don haka ya ce Jibrila man jabaral ilahu bihi lana dinan. Malam Jibrilu shine wanda Allah ya yi amfani ta hanyar sa ya gyara muna addinin mu hanifi miƙaƙƙe mustaqimin manhaji, wanda a bisa ga godabe miƙaƙƙe. Ta hanyar Malam Jibrilu muka samu wagga fahimta.
Gaskiya Allah.
To abin tambaya, kaga yake cewa ya tabbata ya bayani sai ya ce wa lahu shubulun na'ibuna manabahu. To Malam Jibrilu bayan ya wuce akan wannan da'awa ta faɗa da bid'a, da faɗa da shirka, da faɗa da fasikanci, Allah ya karɓi ran shehi. Malam Abdullahi ya ce amma wa lahu shubulun na'ibuna manabahu, yana da ƴan ƙananan zakuna. Shi zaki ne malam, to ya haihi ƴan ɗiya ne ƴan ƙanana. Na'ibuna manabahu, waɗanda suke zaman na'ibtansa ko bai nan suna yi. Wa shibilu, Malam Abdullahi ya ce shi ko ɗan zaki inda sabari in ka jarraba shi mislul khazraji, kana iske shi kamar uba ne yake.
Hajiya, gaskiya ba.
Don haka kaga shi Malam Jibril bin Umar shi an mai gidansu Shehu Usman bin Fodiyo da su Malam Abdullahi, shi ne mai gidansu. Kuma shi abin da zai baka mamaki, shi Malam Jibrilu ba Bafulatani ba ne.
Allahu akbar.
Mai gidansu Shehu, wanda suka koyi wannan tafiya ƙarƙashinsa. Don ka gane cewa abin da su Kaltumi suka magana ƙarya ce, zalunci ne da yaudara. An baki aiki mai wuyaci, Kaltumi. An baki aiki mai wuyaci. To a ɓangaren su ga sunan su Muhammadu Agale, ko da Shehu Usmanu ya hijira, Muhammadu Agale Ba'azbine ne cikin buzaye waɗanda suka yi hidima ga Shehu, suka ba shi masauki, suka yi tattalin masauki, suka yi masa da'awa ga buzayen da a can yi nahiyarsu. Wasu suka bi shi, waɗansu kuma da damansu suka bi sarakunan wannan lokaci.
Allahu akbar.
Muhammadu Agale, duk wanda ya san tarihin Shehu Usmanu bin Fodi ya san gwagwarmaya da Muhammadu Agale ya yi da gudunmuwar da Muhammadu Agale ya ba su. Kuma buzu na shi kuma sai ki ce mi? Buzu ne Kaltumi. Suna cikin musulman buzayen, wato waɗanda suka gamsu da fahimtar Shehu kuma suka goyi bayansa, suka ba shi masauki lokacin da ya hijira, da ya samu matsala sarkin Gobir ya kore shi daga wannan ƙasa ya yi hijira. Su Muhammadu bin Agali sun ka saukar da shi. Ba Fulani ne yan uwa, ba Fulani ne yan uwa ne ba. Amma addini sun fahimci mai gaskiya ne Allah yaka nuhi, yana karantarsu addinin Allah, su kuma sun ka bi shi ba tare da la'akari da wace kabila yake ba. Saboda haka wannan abin fahimta kenan. Da ƙarshe zan karanto daga ainihin Infaqul Maisuri a daidai shahi na 138.
Ƙarshen gaskiya littafi.
Wanda wannan gaba da na aje ta don in wa Farfesa Ado Mamman, zakarin Kaltumi, Da suka kwai tare. In yi mai wankin ɗan Kanoma da wannan.
Na'am shehi. Allah ya saka da alheri.
Na aje wannan gaba don in wa Farfesa wankin ɗan Kanoma.
Na'am.
Wato daidai cikin Infaqul Maisuri shahi na 138, inda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya yi magana akan waƙi'ar da ta faru tsakaninsu da ɗalibai da malaman da ke zaune a yankin 'Yandoton Daji. A yankin 'Yandoto. Sarkin Musulmi ya bayani ya ce, domin ka san koyaushe ita Kaltume tana magana cewa ai kaza kaza, ai ba ta kwanta sai da zakara. Farfesa ya ce Sarki Musulmi Bello ɗan Shehu ya yi ta'addanci ga malamai a 'Yandoto. To madalla, bari ku ji yadda abin ya faru. Ba sani muna iya sa ko mu bashi wata gaba, sai mu yi bayanin raddi ga Farfesa. Ko ya yi haka din ko? To mu bar wannan gaba, an bi mu bashin wannan gaba wadda za mu wa Farfesa Ado Mamman wankin ɗan Kanoma.
Na'am shehi. Allah ya saka da alheri.
Ya tabbatar da wai cewa Sarkin Musulmi Bello ya wa almajirai, abin nan, ɗalibai da malamai a 'Yandoton Daji, ya kashe su, ya kaza. Farfesa saboda munafuci irin nashi ya ƙi tsaya ya yi wannan adalci. Insha Allahu, zaman mu na biyu sai ku saurare mu, mu yi wannan bayani a kai.
Insha Allah, Allah ya
Amma wannan zama dai a taƙaice, abin da muka so mu yi mu fitar a nan a taƙaice shine mu fitar da zaluncin Kaltume a Limbe.
Tabbas ta yi zalunci.
Akan na farko zan sake muku talkisin maganan. Na farko, Kaltume da ita da 'yar jama'ar ta da a cikin gashi sun naɗa kansu shugabannin Hausawan wagga ƙasa, kuma da masu magana a madadin Hausawan wagga ƙasa, da aron bakin Hausawan ƙasa Hausa su ci musu albasa. Ba mu san inda an kai zama ba, la Kano, la Zamfara, la Sokoto, la ina, inda an ka naɗa Kaltume shugaban Hausawa ƙasa wagga nahiya. Balle har ta yi magana a madadin Hausawa cewa Shehu Usmanu kasurgumin ɗan ta'adda na a madadin Hausawa ƙasa ga, ba mu san inda an ka naɗa ki ba, Kaltume.
Ya Allah.
Sauran shaidannun da a can ƙarƙashin ƙasa tare da ke, su ma ba mu san inda an kai wannan naɗi ba. Allahumma ba mu sani ba in America an ka yi. To wannan kuma ba mu da labari, ba mu san da wannan ba.
Gaskiya Allah.
Mu dai muna nan Najeriya. In can America kun kai naɗin ku, an ka naɗo ki shugaban Hausawan ƙasar Hausa, bari ki taho ki yi magana a madadin Hausawa. Ki zalunce su, ki ci amana Hausawa da sunan kariya Hausawa. Ba Kaltume, muna ƙalubalanta ki, ki faɗa mana inda an ka naɗa ki, ina an ka yi wannan zama, wani lokaci, dawa dawa an ka sa wakilci na ƙasashen Hausa da annan da sun ka tabbatar da zaman ki, wadda ta isa ta yi magana a madadin Hausawa.
Gaskiya Allah.
Muna bin ki bashin wannan, ki kawo mana inda an ka yi zama, don mu ba mu san da wannan ba.
Ata ji.
Don haka ki yi magana a madadin Hausawa, ke zalunce mu. Duk Bahaushen da a ƙasa ga ke ci amana ta. Na farko kenan. Na biyu, mu fahimci cewa Hausawan da sun ka bi Shehu Usmanu bin Fodiyo, Kaltume ta zalunce su ta hanyar suka Shehu Usmanu bin Fodiyo mai gidansu, wanda sun ka gamsu da bi ne domin su tallata addinin Allah. Ta goyi bayan Hausawan da sun ka bi sarakunan wannan lokaci da sun ka yi adawa da Shehu Dan Fodiyo. Don haka in tana magana akan ƙabilanci, to ta sani nan ta sa ƙabilanci mafi muni, domin ta raba jini da tsoka.
Gaskiya Allah.
Ta goyi bayan Hausawan da sun ka goyi bayan sarakunan Hausa. Ta yi ƙiyayya da Hausawan da sun ka bi Shehu Dan Fodiyo. Kaga zalunci ya kai zalunci.
Tabbas.
Wanda mun ka tuhumi cewa yana yiwa kakanta gehen wa'ancan yake, ko da a ce musulmi na, kamar yadda ta faɗa. Balle ma ba mu ko tunanin haka nan, don a Limbe mu ba mu sai a Limbe da Jitami ba mu san wa'yan gaba.
Ba mu da shi. Sam.
Ba mu san da wa'yan gaba. To sannan na uku, Fulani waɗanda sun kai faɗa da Shehu Ɗan Fodiyo, Kaltume ta zalunce su. Don su ba su yi shi ba. Sun goyi bayan sarakunan Hausa, an ka yaƙi Shehu Bafulatani ɗan uwansu. Kuma ke dawo ke ce duk zuriyar Fulani ba su da kirki, kaza kaza kaza. To yanzu su ko waɗancan Fulanin da sun ka goyi bayan su bawa, su ko ya zaki da su? An fahimta ai?
Ƙwarai.
Su ko ya zaki da su? Kaga wannan kenan. Sannan Fulanin da sun ka rayu kafin Shehu Ɗan Fodiyo ya zo, ba su san da abin da Shehu ya aikata ba. Su ko ya zaki da su?
So a taƙaice wannan dai su ne ya kamata mu kula. To saboda haka da ƙarshe wannan zai hisuwa mana zaluncin wannan boya Allah ga hilin Allah ta'ala. Sannan da ƙarshe nake ruhewa cewa wato wata dasisa tata, lokacin da an kai magana dai sai kaga ta ɗauko wani gabas ta rabka da yamma. Don abin da zai baka mamaki, mafi yawan hujjojin da taka kawo hujja da su, mafi yawancinsu, in ka cire farfesa, in ka cire shi Farfesa Ado Mamman, duk galibin su ma malaman Fulani ne.
Ƙwarai.
Wani Bello Yabo da taka kawo hujja da shi, wani Murtala Asada, wani shi Abdulaziz Idris Bauchi yana da alaƙa da Fulani, da baki ne shi kai ne ya faɗa. Ko da ba Fulatani ne tsintsa ba, yana da alaƙa da Fulani. Saboda haka me za ki ce? Sai kaga ta ɗauko gabas ta rabka da yamma. To sannan sai ta lalayo ta ce ai kaza kaza, wai su don sun yi magana sun ce a daina kashin Hausawa, to shikenan sai a ce wai ba su kyauta ba, kai ku malamai ba ku ce ƙala ba, ba ku zuwa ku yi magana akan masu kashin Hausawa da sauransu. Ƙaryar banza da rinna wayan mutane.
Ƙarya ta.
Ko gwamnati ta yi aikin da malamai annan suna yi game da faɗakar da mutane akan a ɗauki mataki game da Fulani da ke ainihi kashin mutane? Ko gwamnati ba ta yi ƙoƙarin da gwamnati ka yi bai kai na malamai ba. Don ki zo kina tuhuma malamai kaza kaza, wai ku kai magana ko ɗin wai kina ina wan ma san da ke. Malamanmu nawa rayuwarsu take cikin haɗari wajen bayani akan ta'addancin masu ta'addanci, kuma bai sa sun ka fasa ba. Kuma malaman Fulani da malaman Hausawa da malaman da ba su ba suna bayani. Amma kawai shikenan don kin laɓe cikin social media kina tatsuniya gizo da ƙoƙin ki da ke da zakarunki, kuma shikenan sai ki hito ki ce wai ba a magana kaza kaza kaza. To in ba a, ai su waɗanda ka ta'addancin sun san malamai suna yi. Kuma duk wanda zai adalci ƙasar ga ya san ƙarya kike yi.
Ba jaruma ta ba, ta ƙi nuna kanta.
Wai ke to ke sa kanki wata jaruma Hausa kaza kaza. Ina magana jarunta? Wato ke a jaruma, sauran Hausawa duk ba jarumai na ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ke a jaruma. Saboda haka wannan kenan. To sai haka ta tuwo ta ce wai kaza kaza kaza, wai ba a magana akan in ji wa? Malamai masu faɗakarwa game da ta'addanci da kiran gwamnati ta ɗauki mataki da sauransu. Kai akwai ma waɗanda ma sun ka kira ga mutane su ɗauki mataki don su kare kansu. Musamman shi wanda take ta kururowa ya raddi, shi Malam Aliyu, Ibrahim Aliyu Kaduna. Ya yi, na saurari wani karatu na shi da yake magana mutane su ɗauki mataki na kare kansu. To amma saboda wagga mata na azzaluma, tana azzaluma marasha adalci da ita da tawagarta, sai zawo cewa wai malamai ba su yi magana ba, kaza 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 da sauransu. Saboda haka wannan gaba kenan. Ku saurare mu gaba ta biyu insha Allah da za mu yi magana da za mu wa Farfesa Wankin Ɗan Kano ma Ado Mamman da ya yi magana akan wai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya je a 'Yan Doton Daji ya rusa wato ainihi wannan jami'a, kamar yadda ita kaza ta yi Kaltumi take faɗa a matsayinsa na zakaran da suka kwai tare.
Bai ya ce.
A matsayi ne na zakaran da suka kwai tare.
Na'am.
To wannan kenan. Saboda haka a taƙaice takaitawa, abin da muke ƙoƙarin mu fitar da zaluncin Kaltumi ga Hausawa tukuna kahin mu ci gaba da taɓo waɗannan gaɓoɓi na shubuhohinsu. Za mu ci gaba da dagata mun ka buɗa kan sosai.
Wallahi gaskiya Allah.
Ko mu ko Kaltumi, Kaltumi ko mu ko ke, insha Allah. Matukan muna raye, maganar wani shawaraki, munafikin Allah ya to ya ce mu Shehu Dan Fodiyo wai dan ta'adda ƙasar ga. Wallahi bai isa ba, ƙarya shi ta kai, ƙarya shi ta sha ƙarya.
Tabbas shehi, Allah ya saka ma da alheri.
Shehu Usman bin Fodiyo ya hi ƙarfin wani ƙasar ga ya dube shi ya ce mai ɗan ta'adda, mu saurare shi.
Wallahi gaskiya Allah.
Saboda haka duk abin da waɗanda sun kai ƙiyayya da Shehu na farko ba su yi ba, Kaltumi, ke ba abin da za ki iya yi ko yanzu da izinin Allah. Da ke da 'yan zakarunki da kyau kuma ji da su. Matsoratan zakaru da sun ka shige cikin gashi.
Tabbas. Ba su bayyana kansu ba, har ita.
To saboda haka wannan kenan. Insha Allah ku saurare mu ta Assawaba TV. Da izinin Allah za mu ci gaba da ba Shehu Usmanu bin Fodiyo da Sarkin Musulmi Bello da sauran al'ummarsu da suka kawo mana musulunci, suka fada yaɗa mana musulunci a wannan ƙasa, suka tabbatar da sunna a wannan ƙasa, suka tajdidin addinin Allah a wannan ƙasa. Insha Allahu muna musu godiya, muna ƙara jinjina musu, muna kuma ƙara wato fahimtar Lokaci na na ƙara bayyanar da hasken su Shehu a daidai wannan lokaci. A wannan lokaci, wanda ma bai san aikin da su Shehu sun kai ƙasar gaba ko ya jahilta, to insha Allahu za a ƙara zaƙulo ayyukan da su Shehu sun kai, don wanda ma bai san Shehu Usmanu ba ya ƙara sanin wa Shehu Usmanu bin Fodi.
Saka da alheri.
Domin mi? Wato mu ƙara godiya ga Shehu Usman bin Fodi, wanda ba don ƙoƙarin aikin da sun kai ba da ainihin abubuwan da sun kai na tajdidan addinin Allah da wanke musulunci fes, to babu shakka da ƙasar nan kwamacala da sauransu, wato ba mu san inda, wato inda za a tsayawa ba. Alhamdulillah, insha Allah nan za mu takaita a wannan gaba. Gaba ta biyu sai ku saurare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.